Dafi ne a zuciya. Hello? Nana? Haba Nana, haba Nana. Yanzu ƙarfe nawa kika sani? A ce har yanzu wai baki shigo school ba, kuma kin san idan ba kya nan bana ganin ki kusa da ni, ko karatu bana ɗauka da kyau. Gabaki ɗaya na zage ajin nan da makarantu da all student abokanai na, na tambaya sun ce ba su ga ki ba, har ƙawayenki na tambaya. Bayan kin san cewa idan bana ganin ki kusa da ni ko da yaushe zan shiga damuwa. Ki zo ki same ni, ni ina jiran ki dan Allah. Na gano in ga fuskar ki. To yayi kyau Nana. Sai kin ƙara so.
Kabir, Kabir, haba dan Allah, ya za a ce kowane kalan laifi na maka zan zo ina magana har in yi sallama ka rabu da ni, haba dan Allah.
Haba Nana, kin sani cewa idan na samu tsawon mintuna kaɗan ban ga ki ba, zan shiga damuwar da ni kaina ba zan iya tunanin zan shige ta ba.
Haba to dan Allah, ai bai dace ba, ya kamata a ce ka faɗa min ko me na maka ko?
Ki duba ƙarfe nawa yanzu.
To amma ka yi haƙuri mana.
Gabaki ɗaya na zagaye makarantar nan ina neman ki da ƙawayenki da abokanena, an ce min baki shigo school ba, kuma bayan kin san idan na shigo makaranta babu wanda nake so in fara arba da idanunsa sai ki. Amma na neme ki na rasa.
Tun daga ni ka yi haƙuri.
Yayi, babu dama.
To ko kai ba.
Me ya faru ne na ga kin tsaya?
A'a, to ni ai ka riga ka kawo ni gida dama, sai dai kawai in shige.
Kina nufin ina ne gidanku kenan?
Ga gidanmu nan, baka ma sani ba kenan.
Kullum ta nan nake bi na je makaranta, ban taɓa sani ba dama nan ne gidanku?
Dama nan ne gidanmu, sai gashi ka gani.
Amma na ji daɗin da na san gidanku, kuma ki san wani duhun kai da na yi. Wai tun a baya ban tambaye cewa ina ne gidanku ba, menene, kawai muna haɗuwa school amma ban tambaye ki komai akan ki ba.
To shi kenan, yanzu dai gashi nan ka gani.
To yanzu sai gobe kenan.
To shi kenan, babu damuwa.
Amma ban so na rabu da ke ba.
Ni ma haka ba yi waya.
To yayi. Na gode.
Ah, Kabir, tun da safe ƙofar gidanmu haka?
Nana kenan. Ai kada ki taɓa mamakin cewa zan dinga son sauko daga lokacin da kika gaya min cewa nan gidanku ne. Daga yau ba zan ƙara yadda cewa in tafi makaranta in dinga haukan neman ki class da student ina tambayar su ina Nana, ina Nana. Ai na fi son daga yau In ta saki gaban mu tafi makaranta har a tashi kuma in dawo da ke sannan mu.
To yayi, na gode da irin kula da kake bani.
Kada ki taɓa ɗaukar wannan wani abu ne. Ai nan ba na ma kulawa da ke sai ranar da aka ce gashi.
Kabir!
Ah, Nana ta? Ina za ki? Eh. Kai, Nana! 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 Nana, ki goye ni. Nana, ki goye ni. Nana! Nana, ki goye ni.
Wai zai kira ni cikin dare haka? Nana? Hello?
Hello?
Nana? Ya za ki kira ni cikin dare haka?
Kabir, kai ne?
Me yake faruwa ne?
Da Allah gobe mu haɗu makaranta tun da safe.
Mu haɗu gobe? Ki faɗa mun mana me? Nana, kin shigo ne? Wallahi tun sassafe nake jira. Saboda magana da kika faɗa min cikin dare, da ita na kwana fa. Kin ce kina so ki gani tun da safe. Lafiya dai ko?
Wallahi wani mummunan mafarki ne, amma ina tsoron in gani.
Mafarki? Ki faɗa min mana.
Ka san mafarkin me na yi?
Sai kin faɗa.
Wai na yi mafarkin ka haukace.
Na haukace? To Allah ya sa dai ba wani abu zai faru da soyayyar mu ba.
Insha Allah babu abin da zai faru.
Amma kin san wannan mafarkin me ya nuna min? Kamar idan na rabu da ke zan iya haukacewa fa.
Insha Allah babu ranar rabuwa.
Baba, ina wuni?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Wato baba, dama mun zo wajen ka ne.
Na'am.
Saboda abokina ne ya ga yarinya, an ka ce 'yar wajen ka ce, shine muka ce to duk mai son neman aure to ya zo ya ga 'ya mace ya muhimmanci.
Na'am.
Shine muka ce to ya kamata mu same ka har gida, shine muka zo.
Kamar bayanin da kai mani, ka ce wannan shi ke son ta ko?
Lalle wannan shine wanda ke son ta, abokina ne.
Sai dai ban waye da ko ɗan gidan waye ba.
Wannan shine ɗan gidan Alhaji Sambo.
Alhaji Sambo mai gidan mai wancan?
Eh, lalle shi, lalle ɗan wajen shi.
Babban gidan man nan.
Ƙwarai, lalle shi, insha Allah.
To, masha Allah, yaro ko mai mutunci.
Gaskiya ne baba.
Lalle yaro mai mutunci.
Allah akwai mutunci baba.
Allah ya samu dace.
Amin baba.
Allah ya samu dace.
Amin baba, mun gode.
Ai in duna na. To kwantar da hankalinku.
Yayi baba.
Eh, kwantar da hankalinku.
Yayi baba, mun gode.
Insha Allah.
Sai dai yanzu baba, akwai wasu 'yan ƙa'idodi da nake da su akan abubuwa. Saboda kaga irin harkar makarantanta ya kamata ya ɗan dakata. Saboda zuwa gaba idan Allah ya sa na dawo daga Dubai, yana so a zo a maganta akan magana auren nan, kaga sai a yi shi in brief.
Yaro, kwantar da hankalinka. Ko gobe ka ce auren nan, insha Allah yin shi za a yi.
Yayi baba, amma babu damuwa, iyaka ko nan zuwa dai da sati ɗaya za a iya yi. Allah ya nuna mana.
Ai in dai magana ya wuce makaranta zuwa wasu wurare, daga yau ta daina su.
Insha Allah ya nuna mana lokaci. Yayi baba, babu damuwa, za mu tafi, mu za mu koma gida.
To ya dai.
Yayi baba, ga haɗin na sai goro ko.
Ah, yaro, har da wani abu, har da wata ɗawainiya.
Haka ne baba. Ai mun gode baba.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode baba.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Kai ka ga yaro mai ƙashin arziki. Ha. To ai ni yanzu ba makaranta ba, ina ko makota ma na bari ta je ko ina, ba inda za ta je. Ah, Nana. Zo nan. Abin da nake so in gaya miki Nana, na yi miki miji.
Miji fa Abba?
Ya Allah. Ƙwarai kuwa Nana, na maki miji. Yaro ɗan gidan Alhaji Sambo wannan.
Gaskiya Abba, ni fa a zuciyata da wanda nake so.
Ki da Allah, ban san maganar banza. Yaushe yaro mai ƙashin arziki ina nan zaune da ɗan talauci na ya dame ni.
Ya zo ya mun 18 ta arziki da ɗan talauci na ya dame ni ya ban abin arziki. Ki zo ki ce wai da wanda yake so a zuciyarki. To in ke ke iko da kanki an gani. Haba.
Abba, ni gaskiya da wanda nake so.
Dalla tashi ki ban wuri. Da makarantar da yawace yawacen da ke yi duka na ya kansu ɗinsu. Magana banza, magana wuri. Kai ka ji yaran zamani ba kunya ba komi, kawai ita da wanda take so a rayuwarta. Nana!
Hello Nana? Eh, ina ƙofar gidanku still yanzu haka. Eh, ki zo ki same ni. Wallahi da gaske.
Nafsi nafsi.
Ina wuni?
Tashi, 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 tashi. Malam, lahiya? Daga ina?
A dama na zo wajen Nana ne.
Nana?
Eh Nana, dama da yake makarantar mu ɗaya, ajin mu guda, kuma idan za a yi jarabawa haka ina ɗan taimaka mata har dai muka ɗan shaƙu da ita. Yanzu haka ma masoyiya ta ce, ina son ta Abba.
Kai da Allah dakata, in zaka cire Nana a cikin ranka, cire Nana a cikin ranka. Nan da sati guda zan mata aure.
Abba, aure? Abba, kana nufin zaka aurar Nana da wani ba da ni ba? Abba, kana so in rasa rayuwata ne? Abba, dan ya Rasulullahi Abba, dan Allah ka taimake ni Abba. Idan na rasa ta zan na rasa rayuwata Abba. Abba, ka taimake ni. Abba! Nana! Nana! Nana!
Kabir, ya Nana za ta baka?
Wallahi Nana za ta bani, Abba ya ce, Abban ta ya ce in barta.
Haba, Kabir, kakka manta ba ita kaɗai wacce mace.
Ita nake so ni a rayuwata, idan na rasa ta na rasa komai na. Akan ta zan iya bada komai na.
Ka yi haƙuri. Allah zai musaya ma abin da ya fi ma ita. Zo mu.
Ya turo min mota 'yan sanda guda uku. Ya turo su yanzu nan.
Assalamu alaikum masoyanmu. Wannan bidiyon za mu riƙa kawo muku su akai-akai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin mai suna Adam MD Nishaɗi. Mun gode.
Nafsi.